Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan, wato wannan shine part 2 na video akan boot priority ko boot menu ko boot options ko boot device ko boot sequence. So wannan wata Dell computer ce, gashi na rubuta Dell a nan wurin. So abin da zai faru shine za mu yi practical akan wannan, za ku ga yadda ake shiga BIOS setup ɗin. Idan ka shiga BIOS setup ɗin, yadda kuma za ka yi ka canja me kake so fara booting maka kwamfutan ka da wani device kake so ya fara booting. So misali, in kana so kwamfutan ka ta fara booting daga CD-ROM ne ko DVD drive ko USB ko kuma network, so za ka zaɓa. So sannan kuma mu zo mu yi magana akan yadda ko da baka shiga BIOS ba, akwai key ɗin zaka danna. So mafi yawancin Dell na zamani da kuma wasu ɗan na ɗan baya da suka ɗan wuce, amma ba tsoffi sosai ba, idan ka kunna su, in ka danna F2 zai kai ka wato ka shiga BIOS setup ɗinsu kamar yadda wannan kwamfutan take. So yanzu bari mu kunna ta mu gani. Bismillah. So gashi na kunna, so zan dinga daddana F2 da sauri. Ina daddana F2 da sauri akan kwamfuta na. So gashi na danna F2, gashi ya rubuta min "entering setup utility". So gashi a nan gurin. So kamar yadda kuka gani a screen ɗin, gashi a nan gurin ya shiga setup utility. So a wannan Dell ɗin, wato ita wannan computer tana iya bari a yi amfani da wato mouse a kanta akan BIOS settings ɗin, ba kamar wasu kwamfutocin ba. So ita wannan Dell ɗin tana iya bari a BIOS ɗin ka yi amfani da mouse, amma a wasu Dell ɗin ko kuma a wasu kwamfutocin ba za ka iya amfani da mouse ba. So yanzu a misali, in ka zo nan gurin farko a gurin settings, da yadda aka rubuta settings, under settings akwai general, a ƙarƙashin general kuma akwai system information, akwai battery information, akwai boot sequence, akwai date and time. Sannan a ƙarƙashin kuma, sannan akwai kuma system configuration, shi ma yana da nasa ayan, akwai video, akwai security, performance da sauransu. So abin da dai muke nema a nan shine wato boot. Duk inda aka rubuta boot ko boot sequence ko boot order ko na mai, to yanzu a wannan sun rubuta boot sequence. So kawai za mu clicking, za mu danna boot sequence. So gashi na danna boot sequence. So da ya shiga boot sequence, ga abin da ya nuna mun. Muna shiga boot sequence, ga abin da ya nuna mun. Boot sequence gashi shine heading din. So wannan da kuka gani da ba mishi marking ɗin nan ba, diskette drive ɗin nan, yana nufin an cire shi, shi ba a so kwamfutan ta yi booting daga diskette drive tunda ba ta da diskette drive. So sai kuma abu na biyu, an yi selecting din, wato an yi marking din internal HDD, wato hard disk din mu kenan na cikin kwamfutan. Akwai USB storage device, akwai CD drive, DVD, CD drive and so on. So then kuma akwai wato onboard NIC, wato network interface card din mu kenan. So yanzu a nan wurin, a nan gefen, in ka zo ka duba gani, yanzu an saita wannan kwamfutan ta fara booting daga kan CD ko DVD ko CD-RW drive ɗinka kenan. Yanzu a misali, inda ce zan ɗauko bootable DVD kamar Windows 10, idan na saka a cikin kwamfutan, a cikin gidan CD kwamfutan nan, wato za ta na tura shi, idan na restarting ɗin kwamfutan, za ta fara booting ne daga kan wato DVD drive, ba za ta fara booting daga hard disk ba. So za ta fara neman bootable ɗin. Idan akwai bootable kamar Windows 10 a cikin nan, za ta fara booting da shi. So in bata ga komai ba, za ta koma da ta shiga cikin USB storage device, duba shin akwai an sa flash ko kuma wani hard disk, wato USB storage device wanda za ta iya za a iya amfani da shi a yi booting, zai duba. In babu, za ta tsallake ta je ta fara booting daga hard disk. In shi ma babu, za ta je network. In babu bootable drive kwata-kwata a kowanne, za ta rubuta maka "no bootable device found". So yanzu a misali a nan gurin, idan ina so kwamfutar nan ta fara booting daga internal HDD, wato hard disk ɗin, zan yi clicking akan shi. Bayan na clicking aka kan shi, zan zo in yi amfani da wannan arrow na up nan, ga down arrow, ga up. So zan zo in yi amfani in clicking akan na up nan so biyu ko so uku. Gashi na clicking ɗaya ya hau, zan clicking na biyu, gashi ya dawo na farko. So yanzu haka a yadda ya zo haka a jere, kwamfuta za ta fara booting daga hard disk ɗinmu. Na biyu za ta, idan babu bootable a hard disk ɗinmu, za ta je DVD drive. Idan babu, za ta je USB. Idan babu, za ta je onboard NIC. So haka ake setting ɗin wato kwamfuta ta fara booting daga wato ko DVD ko USB ko kuma internal hard disk ko kuma onboard NIC. So yanzu a nan gurin za mu zo mu clicking apply saboda mu applying ɗin abin da muka canja. To in na ce apply, Zai saving ɗin changes ɗin da muka yanzu ya yi saving ɗin changes ɗin da duka muka yi a jikin nan gurin, wato abubuwan da muka canja a nan gurin. So yanzu idan na danna exit, to kafin idan na danna exit, kawai kwamfuta na ta zai ta fara booting daga hard disk kenan. So zan danna exit, so za ta restarting. So ga kwamfuta na tana restarting. So yadda kwamfuta nan take restarting haka, wato ta ɗauka booting ɗin, ta fara booting daga kan hard disk na, kuma akwai window akai, shi sa kuka gan shi haka, saboda akwai window akai. So shine take kan booting direct zuwa kan window. Yanzu gashi tana loading window kenan. So idan ta gama loading window kuma, za mu yi shi restarting ɗinta, sai kuma mu buɗe method ɗin. Yanzu gashi nan ta yi loading window. So kai yanzu abin da zan yi a nan gurin, zan zo nan gurin, zan yi clicking, zan yi restart. Idan na restarting, yanzu kuma zan je in shiga boot menu, direct boot menu. So ita wannan Dell tana amfani da wato F12. Idan ka kunna ta kana danna F12, zai kai ka boot menu direct, ba sai ka je ka shiga cikin wato BIOS ba. So yanzu gashi nan ina danna F12, gashi nan ya zo kai ni cikin boot menu ta direct, wato boot sequence ɗinta direct. Yanzu daga nan gurin, idan ina so kwamfuta na ta fara booting daga DVD drive, kawai zan yi selecting din DVD drive da wato key ina, up and down key. So zan yi selecting in ba na so ta booting daga hard disk kenan. In kuma daga NIC ne, a misali da ce na saka flash drive na ma, za mu ga wato USB device ɗin mu a nan gurin. To tunda ba mu sa flash ba, shi sa babu USB device. So wannan dai a taƙaice shine boot menu, yadda ba in baka so ka shiga cikin wato BIOS direct, zaka iya booting ɗin kwamfutan ka daga ɗaya daga cikin device da yake nan gurin. So in kuma ya zama dole sai ka shiga cikin BIOS ne, zaka iya shiga cikin BIOS ɗinka, sai ka je ka canza daga can. So ina ganin za mu tsaya da bidiyon nan a nan. So ko da shike za mu ɗauko wata HP ma, za mu yi practical na akan wata HP ko Toshiba ko kuma duk kwamfutan da ya sawwaka, za mu yi practical da ita. Za mu tsaya da nan gurin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.